Kenan wanda zai dambata da shi da wato na Cango kenan, wanda dogon dogon ɗan tagaye kenan yake riƙa mishi a lokaci zai wannan lokacin da yake naɗa hannun shi, wanda za a yi wannan gumurzu ne tsakanin shi da Jango. Na Jango kenan, wato wanda coach ne na ɓangaren guruma da yake dawa mishi a wannan lokacin. Jango kenan wanda wannan gumurzu za a yi ta ne. Shagon Jango wanda wato Bigi Sokoto da kuma sauran su garkuwan kurma ne suke ba shi shawara iri da zai fuskanci wannan gumurzun. Wato Abdullahi kenan yake ɗaɗa na Jango a daidai wannan lokacin da sai wannan gumurzun, da kuma wato Jango kenan da zai ɗan bakar shi ba aka Ramadan ne za a yi wannan ɗauki ba daɗin daidai wannan lokacin.
Ina sarkin yaƙin kashe Ina mai gida mai wai da ce wai dango yana wani gina to ne ni ƙauna saboda bautan dango na gaba ba ya to.
Jango kenan. Na Jango kenan wanda matashi ɗan ne wanda yana daga cikin masu kai waɗanda suke lokaci. Wato babu Ramadan kenan aka ɗauka kiɗin shi, wanda shi ma shi ne za a yi wannan gumurzu a daidai wannan lokacin. Bi wasan ƙarshe na ₦30,000 tsakanin garkuwan kurma da kuma shago na Dada, wanda garkuwan kurma ya samu nasara ne bayan fitar da Sadiq Shagon Bahagun Banca. Wannan tsakanin kuru ne gidan Alhaji Tanko da kuma kuru ma da gidan Alhaji ya kasa alfari, tsakanin garkuwan kurma da kuma shago na Dada. Alhaji Musa na kuma gasu mai suwa.
Yana da naira 15,000.
Alhaji Usman Shagari suka ce waɗanda ba da kan ya na kallo. Ofisa Bashir Keji ya ce ga mu muna gani. Abun Matawalle, ciyaman na kudawan dambe, ya ce nasara muke nema a wannan fafatawar.
Ne wannan muka yi alƙawari kowane sati za a ɗauko mutum uku.
Na Dada shi ne ke hannun damar mai kallo.
Kudu guda.
Gajere.
Da guda.
Garkuwan kurma yana dafa yana neman a wasa.
Don mu haɗa su. Farkon sati. Don haka Na Dada shi ne.
Na Dada. Garkuwan kurma na Dada.
Aisha
Garkuwan kurma.
Shi na Dada. Shi ne inda garkuwan kurma a tabbatar To.
Garkuwan kurma. Garkuwan kurma. Na Dada.
Garkuwan kurma.
Wato wannan wasa ce ta adawa.
Zama dole gare ka.
Wanda garkuwan kurma na Dada ne ya waje da shi a wasan lashe motar gwamnati jihar Kebbi, wanda za a buga wasan ƙarshe a garin Argungu yanzu haka.
Ya san na Dada.
Wanda 'yan wasa uku suka rage da suka haɗa da dogon dogo, Bahagun Tafara da kuma Bahagun Jamilun Banji. Na Dada da garkuwan kurma wasa ce ta hamayya. Dada ya shiga da farmaki kurma da Dada ana ciwa.
Ga dama ne an baka.
Alhaji Nusa na Gugur Grace Mai Suwa.
Ka samu.
Alhaji Usman Shagari.
Ka Argungu. Ya kamata.
Ofisa Bashir Keji. Abu Matawalle ya ce ga mu nan muna gani. Na Dada, na Dada, na Dada ya bata garkuwar kurma, na Dada. Ya su da garkuwar kurma a daira ta 18, wanda shi ne zakara wani babatawar, kuma ya samu kyakkyawar nasara. Alhaji Musa na Gugur ya ce na Dada ka wuce mana takaicin garkuwar kurma. Abu Matawalle ya ce muna godiya da wannan nasarar, wato ciyaman da kurkura ga kira ta Sokoto, wato na Dada kenan, wanda shi ne ya samu wannan gagarumar nasara bayan farmaki da kurma a wannan gida ta Sokoto. Dan mutum na farko tsakanin
Ina na Dada, ina
Shagun Faisal Shagun Dogon Auta da kuma Shagun Shagun Kajiji, wato garin Salami Sokoto kenan. Turmi na farko tsakanin su a wannan gumurzun. Shagun Shagun Kajiji shine ke da gajeren wando ja, Faisal yake da gajeren wando baƙin rada. Shagun Shagun Kajiji, Faisal Kajiji, Faisal, Faisal, Shagon Shagon Kajiji. Faisal. Abu Matawalle, ciyaman na kudawan dambe, ce Faisal gani ina jira kawo aiki ni kai jira in gani. Alhaji ta gudanar magina san jirakin basu na filin da kwa ga Faisal ɗinka ya taka wannan fafatawar.
Ina kurma, ina na dada.
Shagon Shagon Kajiji. Faisal. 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 Shagon Shagon Kajiji. Faisal. Shagon Shagon Kajiji. Faisal.
Iste. Iste, kai a coach.
Faisal.
Coach, da wannan mana. Coach ne ya ka dawowa.
Shagon Shagon Kajiji.
Bello Oscar. Tashi da nan ka ba coach.
Faisal.
Eh, shi ne coach. Eh.
Faisal. Faisal. Shiga wanda ya rasa wata kure-kure dama.
Zan ci
Faisal shiga Kajiji Faisal. Faisal. Faisal.
Ko ba ku ji abin da nake ba? Na ce ku
Alƙalin da Aminu ce ya je a sha ruwa. Alƙalin da Aminu ya dawo da ni baba ta turmi na biyu tsakanin Faisal Bakude na gidan Jawar Kura da kuma Shagon Shagon Kajiji.
Ka gane nan kai.
Wato na gidan su mamaye bagardama.
Ni ce kai.
Shagon Shagon Kajiji Faisal. Wato wannan turmi na biyu ya dawo ba daɗi da takawa. Faisal. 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 Shagon Shagon Kajiji ya ba da kisa bayan farmaki, kyakkyawan farmaki da ya shafa kintibe, wato ya yi zama ne ya ba da kisa.
Tunanin
Shagon turmi na farko tsakanin ɗan tawaye da kuma Shagon Musa Alƙalin Bello, dambe ne na fansa wanda a jiya ne ɗan tawaye ya farmaki Shagon Musa Alƙalin Bello a wannan gidan Alhaji Musa mai kuka gilas mai suwa.
Ni ban isa isa a buge ba.
Alhaji Usman Shagari, Ofisa Bashir MKD, Abu Matawalle ciyaman na kudu wanda ya jihar Sokoto, ya ce waɗanda ba da kai bayan haɗin kallo ga wannan fafatawar dambe ne na fansa tsakanin
A'a.
Tawaye, Shagon Musa Alƙalin Bello.
Wannan dambe sai an waɗi ₦20,000 ne. Kwana 3 muna so ku dambe ga ana hanawa.
Tawaye a waza.
Ina garkon kuma, ina na dada, akwai final tsakanin
Ɗan tawaye Shagon Musa Alƙalin Bello ya yi shiga, Ya yi kyakkyawan farmaki.
kuma ta fasara. Ina manta. Babu manta.
Shagon Musa.
Bari ga zan yi ma in ni sake iskar ka bisa kujera, wallahi sai na waye.
Musa Alƙalin Bello.
Ban so ni na gai in an da bai da layi kwanci ne je in aika mai kuɗi. Ranin wayo ne ka koma cikin ɗan kallo ka zauna bisa kujera, wallahi a ba ka kaje. Ni ba ni son ɗan dambe ko cikin mutane zai. Wanda bai da laya faɗa ma aboki ne bai da laya. Ni ba
Shagon Musa shiga da farmaki wanda dambe ne na farke. Shagon Musa dambe ne na fansa. Shagon Musa ya yi kyakkyawan shiga guda uku.
Rowa.
Ya ce wannan ranar na so ne da nema a bani fansa, ko ya rama ko a ƙara mishi, ko ɗan tawaye ya ƙara ko a rama a wannan gumurzun.
Babban bani ana A
Ɗan tawaye! Ɗan tawaye! Shagon Musa! Shagon Musa! Ɗan tawaye!
Da shi da ɗan tawaye.
Ɗan tawaye!
Musa Da shi da ɗan tawaye.
Shagon Musa! Shagon Musa!
Kai za ka gado.
Ɗan tawaye!
Sannan
Ɗan tawaye! Ɗan tawaye shiga rataya wato
kowa
a wannan babatawa tsakanin su.
Ranar Asabar ya Allah kai mu za mu yi wa Bahagon Manca ajo.
Ɗan tawaye shi ne ke da dogon wando.
Sannan Wani dambe Dan nika so in haɗa. Domin 'yan dambe su samu kuɗi ko ba ku ga sha. Amma komai san Allah. Kun ce ni ka kashe wani. Kai da yau duk wanda ka dambe gidan kai a ba. Ba ni koma Da haƙƙin kuna ba da kuɗin da mutane ka ba ku da wanda nika ba ku duk kuna ciki ne ba ku.
Tawai.
To tun da an ce ni in na haɗa wani abu ne ka ba wani ya faɗi.
Tawai.
Wannan komai an ka ce maka aikin ne ni an sha cewa ƙarya ne kai.
Dan tawaye shiga.
Ko jiya.
Yayi wani kittar Shagu Musa. Shiga da farmaki wannan fafatawar. Lalle ta nuna dambe ne na fasa. Shi yana nema ya ƙara ya rama, shi kuma yana nema ya ƙara mishi.
Sun ka tafi wani malami. Wai su abin da suke so.
Dan tawaye.
Tambuwal ya bar dambe ko tambuwal shawarar shi. La ilaha illallah.
Alƙalin Aminu ce ta sha ruwa.
Na gaji da
Ki Aminu ya dawo da su wani fafatawar.
Kai. Kai.
Tawaye.
Ina kai ina jango.
Dan tawaye.
Jira zan yi.
Shagu Musa Alƙalin Bello shiga da farmaki dan tawaye. Haka aka ɗauki ba daɗi a jiya. Wanda shi dan tawaye ya samu nasara, dan tawaye shiga.
Sa kayanka.
Dan tawaye Shagun Musa yana ci gaba da farmaka shi.
Ina wata sa.
Shagun Musa dan tawaye.
Kaiwa kai an ce ɗan dambe ake ka samu abokin dambe.
Dan tawaye.
Ka koma ka yi tsaye ina abokin dambe da zaka dambe.
Alƙalin ya ce.
Min ƙarya kawai kun zo kuna ta
Dan tawaye. Shagun Musa. Kowanne ya ji da ake ciki.
To shi bai san shi yana kace bai baka da ba.
Tawaye.
To za ka yi dambe da shi to nan da dukkan ku dambe.
Dan tawaye.
Ba a gurguwa, ba a gurguwa.
Shagun Musa.
Ya mutu ma ka riƙe shi ya mutu. Wayo ne ma ya mutu.
Dan tawaye.
Ka gani? Yauwa, jalan ya rikice. Kai.
Shagun Musa dan tawaye.
A ranar na wurin nan.
Dan tawaye.
Yauwa, Musa jalan ya ɓace. Musa ya ɓace.
Tawaye. Wanda ga duka alama wato Shagun Musa da Garin Bello ya ƙone zamu ce.
A sha ruwa in dambe ya minti 5 a sha ruwa ba abu dambe yaƙi ba ne ko ɓacewa mutum ya iya dawo a sha ruwa ba wani abun yaƙi ba ne ko wani wucewa in bai faɗi ba a sha ruwa sai a dawo.
Wato kallon kallo ne wanda kowa sanin hutu ne na 'yan dambe. Alƙalin Aminu ya wura su je su sha ruwa, dukkaninsu suka nuna ba za a je a sha ruwan ba, ya ce a ci gaba. Alƙalin Aminu ya tsaye da wannan fafatawar. Alƙalin Aminu ya dawo su wannan fafatawar da mutum da uku tsakanin ɗan tawaye na ɓangaren Kurma da kuma Sabon Musa da Kanin Bello na ɓangaren Arewa. Amince Musa da gugu da Filis Marisuwa. Alhaji Usman Shagari, ofisa masa Kedi, abun mata wani ciyaman na kuda da jihar Sokoto a wannan kuma haka masu gaba da iya ƙungiyar magoya bayan da ta ƙasa gaba ɗaya. Alhaji ta gudanar da magina sun kira kin fasa tafirin da kwa. Da Alhaji ya fi Yusuf Kashi Ankari kuma Amir Rahira. Da Alhaji Baba Kumburi yan kuzo suka ce fatan a yi wasa lafiya ta shi lafiya. A lokacin da ake wani wasan al'adun gargajiya. Shagu Musa. Musa da Kanin Bello.
Kudawa akwai ina yake?
Shagu Musa.
Ina ko filan?
Tawaye! Shagu Musa! Tawaye! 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 Ɗan tawaye yana buƙata yana buƙata ya kara! Kai wannan da wasan ya dawo da ƙarfin shi. Wani bisa ba sai kai ya ce ga mu gaban mu kace wanda ya kakar. Shagu Musa da Kanin Bello. A ce kwanta mauna yayi. Tawaye!
Baka ke kare da baka ke kare da kukan kura kura ga
Tawaye!
Ɗan tawaye! Shagon Musa! Ɗan tawaye! Alƙalin Rakiya Aminu, wato ya ce akwai wani fafatawar haka. Alƙalin Rakiya Musa wani fafatawar tsakanin Autan Sani gidan ɗan Kande na ɓangaren arewa da kuma Autan Husaini, wanda Autan Sani ya farmake shi dambe ne na fansa. Alhaji Musa da Abubuwan Grace Mai Suwa, Autan Husaini. Alhaji Musa da Abubuwan Grace Mai Suwa. Alhaji Usman Shagari, ofisa Musa da Keji. Akwai matar da ciyaman da kuɗa da ce ba da mu ba wannan hakan da barka da ranin kallo. Autan Sani gidan ɗan Kande, wanda watakila aka yana jujuya hannun shi a daidai wannan lokacin. Alƙalin Rakiya, Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman shi ne ke da dogon wando, wato jan wando. Wannan shagon ba su sunan shi ba, ɓangaren Gurmada yake da wando baki. Shagon ba su sunan shi ba. Dogon Autan Mamman. Dogon Mamman.
Ni aka zo jamawa, ni aka zo babana, ni aka zo wannan wallahi a Shata ko dai ka kwanda ƙofar ta kai ka. Shata ko dai ka kwanda ƙofar ta kai ka. Sai yaro ya sha bai yi kama babba ba. Bai sa mana duka.
Dogon Autan Mamman shi ne yake da gajeren wando ja, wanda shagon da ban kama sunan shi ba tukuna na ɓangaren Gurmada yake da wando baki.
Kyawun kiɗi kalangu ya mace da bai mace ba shata ka mutu. Kyawun kiɗi kalangu ya mace da bai mace ba shata ka mutu. Na nesa ta koma, na nesa ta koma. Mu kan magangari sai kuma da farauna ne da makarkaci na kaji da madara. Ina ido da mai goma. Ina alhaji shehu dan shagari. Ina ga yanka. Ina bashin mai gona na Garba ga yaron ku. Ka share maganin farfayo. Wai kukan kura. Wai a ina ganin ana wata babu. Ana wata babu. Ana koyon ko a kwana baya. Allah kan san kura ko ba ko ba ka ba. Sarki, irin rakin da ka rago, Allah ya kashi. Iyawa da bare ya ba. Gagaran maza. Ina suke? Mai 15, bege na Garba ya zama mace. Mu je. Garba na madan. Garba na madan da gaba ya. An ta yi ya zama a gaida sani ɗan goma. Bari za a sai da wata yan ake kuɗi. Ai ya mahaukaci ba Alhaji Sani Jami. Ga share maganin ko gane. Iyakaci na waƙa, wallahi hau da baya daure ya hannu. Kai!